أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka, kwanuka na juyayin Ashura mai taken Matasan Ashura. A cikin shiri ɗin, kamar yadda kuka sani, muna tunasar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin tare da matasanmu, tare da ƙara ilmantar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa ɗin da wannan waƙi'a ta Ashura. Kamar yadda yake al'adan shiri ɗin, mukan kasance tare da matasan namu a cikin zaure domin ya zamo mun ƙarar da junanmu akan abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin, wanda za mu je gare su kai tsaye domin ya zamo sun gabatar da kawukansu ga masu kallo. To, bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha Abdullah Adam Gaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Na'am.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Na'am, Aliyu Haidar Mustapha, wa alaikum salam. Na'am. Masu kallon masu girma, kamar da kuka gani, muna tare da waɗannan baƙi ɗin a cikin zauren namu a yau. A shirin da ya gabata mun ɗauko, ko mu ce mun yi magana a shirye-shirye da suka gabata akan abin da yake da alaƙa da sifofi na ɗabi'u na sahabban Al'imamul Hussein alaihi salam, wa'inda muka kawo ko muka ɗauko guda ɗaya daga ciki muke kawo sifofinsa, wanda kuma kusan muna iya cewa ya yi musharaka da yawa daga cikinsu, ko ma mu ce dukkaninsu a waɗannan sifofi ɗin. Kamar yadda muka sani, a zaman da ya gabata mun ɗauki wata sifa wanda muka ce tana da matuƙar muhimmanci musamman a duniyar mu ta yau har a baya ɗin, shine sifa ta da muka yi magana. Menene muka ce? Wa ya tuna? Na.
Akan ɗaukan darasi.
Ɗaukan darasi. Yawwa, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun wannan sifa ɗin da muka yi magana kenan ko? Mun yi magana akan sifa na Al-Abbas, wanda muka ce Al-Imamu Sadiq alaihi salam ya siffanta mana shi, ya ce Al-Abbas ɗa ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya kasance mutum ne mai wasu sifofi guda biyu. Sifa na farko, ya ce mana mutum ne mai kaifin basira. Mun yi magana kan wannan ko? Ya ce na biyu kuma mai ƙarfin imani. Sai muka ce to, tunda an ce mai kaifin basira ne, muna da buƙatar mu gane menene wannan basira ɗin ko mecece ita. Sannan mu ma a matsayinmu na mabiya Al'imamul Hussein alaihi salam, wanda kuma shi ma Abul Fadl Abbas, ko mu ce dukkaninmu mabiya Al'imamul Hussein alaihi salam, muna da buƙatar ya zama muna da wannan sifa ɗin, saboda rashin wannan sifa ɗin zai ja mana hasara a wannan duniya da a ranar gobe kiyama ko? Wanda muka ce su kuma wancan gefe ɗin na waɗanda suke yaƙan Al'imamul Hussein alaihi salam, ɗaya daga cikin sabubba da dalilai da ya sa suka samu kansu a yanayin da suka samu shine rashin ita wannan sifa ɗin. Haka ne? Muka ce abin da yake ishara da cewa ba su da basira shine zaɓen wannan hanya ɗin, zaɓen su kashe Al'imamul Hussein alaihi salam su rasa lahira watakila, saboda suna ganin za su samu duniya na wani lokaci ko? Muka ce don haka ne ita wannan sifa ɗin tana da matuƙan amfani, tana da matuƙan fa'ida a wannan duniyar namu da ranar gobe kiyama. Don haka ne muna da buƙatar mu san sifa ɗin, mu san yaya ake yi a samu sifa ɗin, mu san hatsarin da yake iya saman wanda ba da wannan sifan ko? Ko ba haka ba? Shine muka ce muka yi bayanin menene ita wannan sifa ɗin ta basira. Sannan muka zo gaban da muke magana cewa akwai hanyoyin da mutum zai bi, bisa wannan hanyoyin sai ya zamo mutum mai basira ko? Shine muka faɗi guda uku. Muka ce na farko ɗaukan tajriba.
Ilimi da ɗaukan tajirba, ɗaukan darasi daga abin da ya faru da waninka ko da kai, ko? Shine muka ce ɗaya ne daga cikin hanyoyin da mutum zai zama mai basira, ya samu basira, ko? Na biyu kuma muka ce mene? Mene muka ce na biyu? Mun kawo ruwaya daga Al'imamu Sadiq alaihi salam, ko? Wanda yake gaya Imamul Kazim alaihi salam, wanda yake gaya mana ya za a yi mutum ya samu basira. Shi ne ya ce mana mu yi mene? Wa ya tuna? Ko amince? Mun yi magana muka ce ya ce mana idan muna son mu samu basira, yana da kyau mu fahimci addini, ko? Ya ce lazim ne mu fahimci addini. Fahimtar addini ita ce mabuɗi da za ta buɗe mana yadda za mu zama masu basira. Muka yi bayani ita ma, ko? Muka ce in dai mutum bai fahimci addini ba, to babu yadda za a iya zama mutum mai mene? Mai basira. Abu kaɗan zai iya jan shi ya kauce daga hanyar gaskiya, ko? Ko ba haka ba? Saboda yana yin abin da yake yi ne ba tare da basira ba. A wani zama da muka yi, mun yi magana irin wannan ko makamanciyan wannan, inda muka kawo cewa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya gaya mana wata magana, ko? Ya ce mana mutane iri uku ne, annasu thalatha. Ya ce fa'alimun rabbani wa muta'allimun ala sabili naja wa hamajun ra'a, ko? Muka ce ya ce mutane iri uku ne. To wanda duk bai da basira zai fada a na uku. Muka ce mu yi ƙoƙari mu zamo a na farko ko a na biyu, ko? Ko ka zamo malami masanin Allah, ko kuma la mai neman ilimi da neman sani akan me, domin ka samu tsira. Muka ce amma na uku yana da hatsari, shine ya ce mishi mene? Hamajun ra'a. Ya ce kawai su wanda duk iskan da ya zo zai menene? Zai ja su, ko? Ya ce mana atba kullu na'iq yamiluna ma'a kulli rih lam yastadi'u bi nuril ilmi wa lam yalja'u ila ruknin wathiq. Don haka abin da maganan kusan iri ɗaya ne na al-Imam al-Kazim alaihi salam da na Amirul Mu'minin. Mun gane? Wanda bai da basira zai fada cikin na ukun can, ko? Don haka ya kamata ya zamo muna neman ilimi, muna neman sani. Wannan zai taimaka mana ya zamo mabuɗi. Idan ya zamo mun yi ilimin nan, mun samu sani, to sai kuma mu nemi tawfiki daga Allah. Wannan zai zama mana mabuɗi wanda zai zamo da shi ne za mu iya buɗewa mu zama mutane masu basira, ba mutanen da ba su da basira ba, ko? Mun faɗi wannan? Yawwa, sai muka ƙara faɗin na uku. To akwai su da yawa, akwai hanyoyin kaman guda shida su, amma watakila lokaci zai zamo ba mu sani ba ko zai ƙara ba mu dama mu ƙara faɗin wani, ko da a dunkule ne, ko ɗaya daga cikin, mu ƙara faɗin wani ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai iya zamowa ya samu basira. Mun faɗi na uku ma, ko? Muka ce mutum kada ya zamo duk abin da aka ce mashi zai yi ba tare da dalili ba, ko? Ko addini ɗan menene aka ce? Ɗan dalili, ko? Kullum muna cewa na hannu atba'ud dalil. Mu duk abin da ya tabbata da dalili shi muke yi, ko? Ko za ka yi abu ba dalili? Ya kamata ka yi abu ba dalili? Bai kamata ba, ko? Amfanin aikin mai hankali da mare, da bambancin mai hankali da mare hankali kenan. Mai hankali yana yin abu ne bisa mai dalili. Da muka zo nan, akwai dalilin da ya sa muka zo? Akwai dalili? Muna da dalili, ko? Duk abin da mutum zai yi ya zamo yana da mai, yana da dalilin yin shi. Akwai wata fa'ida da yake so ya samu a ciki. Akwai wani abu da zai cutar da shi da yake ƙoƙarin ya guje ma, ko? Haka ne ko ba haka ba? Da kake zuwa makaranta, me kake so ka yi? Ka kau da wani. Wa zai gaya mana?
Na koyi karatu.
Ka yi karatu. Me yasa kake son ka yi karatu?
Har da girma sun zama abin da nake so.
Ka zama abin da kake so. Kaga shi ma ɗaya ne daga cikin abin da zai sa mutum ya yi karatu, ko? Naƙasu ne muke da shi, ko? To muna son mu ɗage wannan naƙasun da muke da shi. Ko ba naƙasu ba ne rashin sani? Lokacin da mutum ya amsa ya tafi makaranta, yana cewa ko ya faɗi da baki ko bai faɗi da baki ba, yana nufin cewa yana da wani naƙasu da yake so ya kau da wannan naƙasu. Mun san naƙasu? Mun sani? Yana da rauni, bai cika ba, yana da wani abu wanda yake so ya cika, sai ya zamo idan ya samu ya yi kyau, yanzu ya zamo irin mutumin da yake so ya zamo, ko? Ko ba haka ba? Wannan shine ake ce ma naƙasu. To kana son ka cike wannan naƙasu ɗin, ko kana so ka ɗage wannan rauni ɗin, shi yasa muke zuwa makaranta. Haka ne ko ba haka ba?
Saboda idan wanda ya yarda cewa, wanda bai yarda cewa yana da naƙasu, za ka ga ba ruwan shi, shi zai ce ma ba zai je ba, shi yana ganin shi 100% cikakke ne, ko bai da buƙatan ya je ya wani karatu, karatun me zai yi, ko haka ne? Kila za mu iya haɗuwa da irin waɗannan masu wannan tunani ne. To shine muke maganan cewa abu na uku ko hanya na uku da za mu iya da zai zamo mun samu basira shine cewa ya zamo kada mu dinga yin abu ba dalili, kada mu anshi abu muna yi ba me ba hujja ba dalili. Komai ya zamo muna yin shi da hujja da dalili. Za mu ƙara wani abin guda ɗaya, shine mu ce kaman ƙarfafa alaƙan mutum da Allah, ko? Akwai wanda ya halicce mu. Wane ne ya halicce mu? Ko mu muka halicci kanmu? Ba mu muka halicci kanmu, ko? Akwai wanda ya halicce mu, shine Allah Maɗaukakin Sarki, ko? Kuma yana da dokoki, yana da ƙa'idoji, yana da abin da ya ce mana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, za mu rabauta, ko? Kada mu yi kaza, kada mu yi kaza, kada mu yi kaza, saboda me? Za mu cutu, zai zama sanadiyan halakanmu, ko? Muka ce kamar jiya mun yi ishara da cewa duk abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa mu yi, yake umartar mu bisa wajabci mu yi, wasu abubuwa ne da idan ba mu yi shi ba zai cutar da mu, ko? Abubuwa kuma da yake ce mana kada mu yi, su kuma abubuwa ne da in muka yi zai cutar da mu. Har muka kawo wata misali mai sauƙin ganewa, ko? Muka ce kaman wayan hannu ko kaman mota ko kaman duk abubuwan da muke amfani da shi, idan za mu siya suna rubuta mana, ko? Su ce mana idan ka sai wannan motan ka sa mashi mai ne, ba ka sa mai ruwa ba. Haka ne? To in ka je ka sa mashi ruwa, me zai faru? Zai lalace, ba zai maka abin da kake so ba. Haka ne? Haka nan waya ka siya, sai ka je ka bar shi ba caji, zai nuna maka abin da kake so? Za su ce maka ka sa caji tsawon lokaci kaza zuwa lokaci kaza, shine zai baka daman kai amfani da shi. Haka ne? Idan ka ƙi, wa zai cutu? Kai ko shi da ya siyar maka? Kai za ka cutu, ko? To haka nan Allah da ya yi mu, ya yi mu, sannan ya kawo mana doka, ya ce mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Duk abin nan da ya ce mu zai amfana idan muka yi. Duk abin da ya ce kada mu yi, mu zai cutar, kada mu yi, mu zai cutar idan muka yi, ko shi zai cutar? Zai cutar da shi ba. Kamar mai motar nan ne, ya riga ya siyar maka misali, zai cutu? Ya riga ya siyar maka, kila ba ruwan shi, kai za ka cutu, ko? To don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana da hikima da ya ce mu yi abubuwa, ko da yake cewa mu yi kaza, kada mu yi kaza, saboda shi ne ya san mu fiye da kawo kanmu. Ko mun san kanmu fiye da Allah? Ba mu sani ba, ko? To za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci da idan Allah bayan dawowa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata za ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muna tattaunawa kan abin da yake da alaka da sifofi na sahabban al-Imam Hussein, inda muka ɗauki Al-Abbas, wanda shine muke ɗauka a matsayin misali domin ya zamto mun cire wasu abubuwa daga cikin rayuwansa ko rayuwansu baki ɗaya domin ɗaukan darussan da suke ciki domin amfanin mu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Na'am, mun dawo hutu, ko? Muna magana muke cewa dukkanin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ke umartar mu ko yake hana mu, akwai wani abu a bayan wannan ɗin wanda in aka ce kada mu yi muka yi za mu cutu, ko aka ce mu yi muka ƙi shi kuma za mu me? Za mu cutu shi ma, ko? Don haka dole ne mu yi. To don haka ne muke cewa a ɗaya daga cikin hanyoyi da mutum zai zamo mai basira shine ya zamo yana ƙayyade kanshi da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya yi, yana ƙoƙarin hana kanshi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa kada ya yi. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ɗan adam yake iya zamowa ya samu wannan basira ɗin da muke magana, saboda babu yanda za a yi ka zamo mai basira alhalin kana saɓa ma Allah. Ko mutum mai basira zai zamo yana saɓa ma Allah? Ba zai yi ba. Saboda me? Saboda mun ce shi wa'innan dokokin yi da bari Duka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce akwai wasu abu a bayan shi ko? So ko da mu ba mu sani ba a haƙiƙa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. So mai basira zai ce ba zai yi ba, zai ce zai yi ko abin da aka ce zai ce kan mene, sannan abin da aka ce kada ya yi zai me zai guje shi, saboda ya san tabbas tabbas wanda ya yi shi ya fi shi sanin kanshi yana da me, yana da dalili akan abin da yake cewa a yi ko abin da yake cewa kada a yi. Haka ne ko ba haka ba? To don haka ne ɗaya daga cikin hanyoyi da za mu iya bi, kamar yadda muka ambaci sauran, ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu iya bi kuma mu ƙara samun basira bayan ɗaukan tajriba da muka faɗi, ɗaukan darussa, da kuma abin da muka faɗi na biyu cewa mu fahimta addini, da na uku da muka kawo na cewa mene rashin karɓan magana ba tare da dalili ba. Abu na huɗu da zai iya samar mana da basira shine wannan abin da ya shafi zamowanmu masu ɗa'a da Allah da mahalicci a cikin abin da yake umarni da kuma cikin abin da yake me yake ƙoƙarin ya ce mana ko kuma yake ce mana mu daina. An fahimci wannan? Muna haka? Muna bi ko muna saba ma abin da Allah ya ce? Muna bi sosai ko kuwa? Muna bin wasu ko? Wasu mu bi 100%, wasu kuma ƙila kowane da irin matakin shi ko? Wani ƙila in ya tashi sai shi zai ce duk abin da shi masumi, bambancin mu da masumi shine shi masumi duka wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yayi yana yi. Duk abin da Allah ya ce mishi ya bari yana bari 100% ko? Shine ya sa shi ya zama masumi, baya yin laifi kuma yana yin umarni, yana koyin aikin da aka ce yayi ko? Amma a tsakanin mutane musulmai mu'minai, wani ƙila za ka ga ƙila shi ko 90% ne ko? Mun san 90%? To 90% ne, wani kuma ƙila 80, wani 70, hawa hawa ko? Ko imani ba hawa hawa ba ne? Imani hawa hawa ne ko? Kamar yadda muka ce a jiya cewa abubuwa ko kaman a ce wannan mai kuɗi ne ko? Aka ce wannan mai kuɗi ne, yana nufin ya fi kowa kuɗi duk duniya? Ba dole ba ne ko? Akwai wannan mai kuɗin, wancan kuma ya fi wancan kuɗi, wancan kuma ya fi wancan. Haka ilimi ko? Shi ma ilimi za ka samu wani yana da ilimi, wani kuma ya fi wani ilimi, wani ya fi wani ilimi. Haka ake yi ko? Ko ba haka ba ne rayuwan ke? Haka ne. Ba dukan mu kanmu ɗaya ba ne, ilimin mu ɗaya, kuɗin mu ɗaya, arziki ɗaya, komi da komi ɗaya ba ko? Akwai hikiman Allah wurin rarraba mutane ko? Wani kaga Allah ya bashi wannan, wani Allah ya bashi wannan. Amma bisa sa'ayinmu da ƙoƙarinmu za mu iya samun abubuwa masu yawa mu ma ko? Yana komawa ga ƙoƙarinmu kuma da taufiƙin da Allah yake ba mutane. Ya ba shi dace, sai kaga wani ɗan kasuwa ne, sai kaga ya shahara ko kuma ya abu mai yawa a wurin kasuwancin shi, musamman in ya zama ya riƙe gaskiya, ya riƙe amana, yana yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ko? Haka ne? To don haka waɗannan hanyoyi ɗin su ne wasu daga cikin hanyoyi da muke iya kaiwa ga zamowa mutane masu basira. Mun gane wannan? Mun gane? Za mu dinga amfani da shi a rayuwarmu? In muka yi zai mana kyau, rayuwarmu zai yi kyau, zai zamo rayuwarmu ya kyautata, kuma zai zamo ba kowane iska ne ya zo zai kaɗa mu ba ko? Ba kowa ne za mu amshi abin shi ba. Kamar yadda muka kawo misali, mun ƙara wani magana mai da muka ce wannan maganan da Amirul Muminin Ali alaihi salam ya ce ko? Yamiluna ma'a kulli rih, duk iskan da ya zo zai kaɗa wanda bai da me, bai da sani ko? Ya ce kuma lam yastadi'u bi nuril ilmi, ba wani maganan ilimi da suka haskaka da shi, ba su haskaka da hasken ilimi ba. Walam yalja'u ila rukunin wathiq, kuma sannan ba su jingina ga wani madogara mai girma ba. Don haka duk wanda yake ƙoƙarin ya zamo mutum mai basira yana da ƙoƙarin ya gane waɗannan abubuwa ɗin, ya gane hanyoyin da mutum yake yi ya zamo mai basira. Kowane da yake ita sifa ta basira wata aba ce wacce tana da kyau ko? Ko ba ta da kyau? Amma ya za ka yi ka gane, kuma kowa zai iya da'awan yana da shi ko? Ko ba haka ba? Amma ya za a yi ka gane mutum yana da basira ko bai da shi? Wa zai gaya mana yadda za a yi ka gane?
Tunda mun faɗi yadda ake samu, wa zai gaya mana kuma yadda za a yi ka gane mutum yana da shi ko bai da shi? Yawwa, to a faɗa mana mu ji. Ta yaya za mu iya fahimtar cewa wannan mutumin yana da basira ko baya da basira?
Daga aikin shi.
Daga aikin shi, ta hanyar aiki ko? Haka ne, tabbas. Hanya da ake samun gane mutum mai basira shine ya zamo a cikin ayyukansa. Wane irin aiki ne yake yi? Yana ɗaukan tajriba a cikin rayuwarsa ko bai ɗauka? Yana ɗaukan darussa a cikin rayuwarsa ko bai? Ya fahimci addini ko bai fahimta ba? Yaya yake mu'amala da Allah? Me alaƙan shi da Allah? Duk waɗannan hanyoyi ne da za ka iya fahimtar cewa mutum yana da basira ko bai da shi ko? Ko da ko mutum ya yi maka da'awan shi a baki, haka ne? Amma ka dibi aikin shi ka gani ya cika waɗannan sifofin. Shi sa muka kawo sifofin ko? Muka ce ga hanyoyin da za ka samu. Don haka idan muka ganka da waɗannan za mu ce eh, wannan mutumin yana da basira ko kuma me? Ko ba da shi ko? To za a zamo mun ƙila lokaci mu ɗan yi tambaya, sai ya zamto an ba mu amsa, sai ya zamto a gaba mun ɗora akan wannan magana ɗin, sai mu kawo wani abin kuma mu yi magana a kai. To, wa zai gaya mana, duk da na yi tambaya ko na tambaya ƙila an bani ansan farko, ƙila ko bari mu ƙara wani tambaya ɗin. Tambayan da za mu yi shine, wane ne ya siffanta Al-Abbas alaihi salam da waɗannan sifofi ɗin ya gaya mana? Wane ne ya faɗa mana siffofin Abbas, Abul Fadl Abbas? Wane ne?
Imam Kazim.
Imamu Sadiq alaihi salam shine muka faɗi ko? Shi al-Imamul Kazim ya faɗa mana ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu iya zamowa masu basira ne, haka ne? Shi kuma al-Imamu Sadiq shine ya gaya mana cewa amminsu Abbas yana da waɗannan siffofin, haka ne? Yauwa. To ina ga kamar ƙila ko mu wadatu da wannan. A shiri na gaba za mu karkare akan wannan maudu'i ɗin da muke magana. Mun ɗauki lokaci ne saboda yana da matuƙan fa'ida, yana da matuƙan amfani a cikin rayuwarmu, ya zamo mutane ne masu tunani, masu basira. A gaba za mu faɗi cewa a shirin da zai zo cewa menene haɗarin da yake tattare da yin aiki, kowane irin ko aiki ne da mutum yake ba tare da basira ba. Kuma za mu iya fahimtar cewa menene ya jefa mutanen da suka goyi bayan Yazidu suka tsaya suka yaƙi al-Imam Hussein alaihi salam har suka yi abin da suka yi. Za mu iya fahimtar cewa rashin wannan sifa ɗin da suke tattare da shi shine ya jefa su a cikin wannan yanayi ɗin, wanda insha Allah a shiri na gaba ɗin za mu yi bayani kuma mu ɗan ƙara faɗaɗa bayani akan abin da yake da alaƙa da wannan ɗin. Masu kallon masu girma, zai zama mun dasa aya nan insha Allah a shiri na gaba zai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Da fata zai zamo an ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Sai mun haɗu da a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.